Yaya Allah ya ce wa Isra'ilawa su gwada shi? Allah ya ce wa Isra'ilawa su gwada shi, wato su sa shi cikin gwaji, bisa ga Malakai Sura 3 aya 7, aya 10. Ya ce, "Ku gwada ni za ku gani, ku gwada ni za ku gani," domin kowa ya riƙe abin hannun shi. Kowa yana ganin cewar ya dogara ne da abin da yake da shi, kowa yana ganin cewar ya dogara da abin da shi ne yake yi, yana ganin kamar cewar in bai haka ba ba zai samu, bai san cewar Allah ne ya sa albarka a abin har kake samu ba, bai san cewar Allah ne ke badawa ba. Wani ya fi ka wahala, amma shi kuma kai kuma ka fi shi albarka. Shi ne ya ce, "Ku gwada ni za ku gani," ta wurin menene? Ta wurin kawo zakka. Ku gwada ni ta wannan gefe, ya ce, za ku gani, za ku san ni ne Allah, zan albarkace ku. Menene Allah ya yi wa Isra'ilawa alkawarin zai yi musu? Har yanzu Malakai Sura 3 aya 10 ya ce, "Zan buɗe sakatun sama, zan buɗe sakatun sama in zubo muku da albarka mai yawan gaske." Abubuwan da duk suka buɗe, abubuwan da duk suka kule, suka kule, ka nema ka rasa, ka bi hanyoyi da dama ka rasa, ka je gun wancan ka rasa, ka je gurin wannan ka rasa, ka yi abubuwan da za ka yi. To Ubangiji ya yi alkawarin zai buɗe su, kuma alkawarin Allah ba sa tashi ta wurin kawo wa Allah zakka a gidan shi, shi kuma ya yi wa Isra'ilawa alkawarin albarkata, zai buɗe sakatun sama ya zubo muku da albarku masu yawan gaske. Waɗanne abubuwa biyu ne Yesu ya faɗa wa masu bi su fara biɗa kafin dukkan komai? Yesu ya ambaci wasu abubuwa guda biyu muhimmai, ya ce ku fara biɗarsu kafin nan ku biɗi wasu abubuwa ko ku biɗi komai. Bisa ga Matthew Sura 6 aya 33 ya ce, al'amuran mulkin Allah na ɗaya. Kamar yadda ɗazu muka karanta, kada wanda kuke biye da ni ku manta, na ɗaya al'amuran mulkin Allah, na biyu adalcin Allah. Ku fara biɗar waɗannan abubuwa a rayuwarku kafin nan ku biɗi komai. Waɗanne saƙo ne Kiristi ya yi alkawari zai biyo baya bayan ka yi wannan? Ya ce, dukkan abubuwa, wato dukkan albarku, albarku na noma, albarku na ‘ya'ya, albarku na shanu, albarku na kowanne irin kiwo, na kowanne abu da za ka yi, na aikin a cikin ofis naka, na kasuwancinka, kowanne irin albarku ya san da su, shi ne ya bayar su kuma domin mutane. Ya ce, idan ka ƙwallafa ranka ga al'amuran mulkinsa da adalcinsa, sauran abubuwan nan ya ce duka na san kana buƙata za su biyo baya. Hallelujah. Abu na biyu, waɗanne matakai ne manzo Bulus ya faɗa wa kowanne Kirista ya dinga ajiye wani abu saboda Allah? A wani mataki manzo Bulus ya buƙaci masu bi su ringa aje wani abu saboda Allah bisa ga Korintiyawa ta fari Sura 16 aya 2. Amsa a wurin shi ne gwargwadon samunka, gwargwadon buƙatarka. Ba a ce idan wancan ya kawo 10,000, kai kuma Wata zai ƙare ba ka samu 10,000 ba, kai ma sai a ce sai ka kawo 10,000 sannan albarkarku take daidai ba. A'a, Ubangiji yana duba komai bisa ga matsayinka, amma yaya kake yi, yaya kake ƙaunarsa, ya kake jin shi, yaya ka ɗauki wannan abin naka akan Ubangiji. Kowane irin abu za ka iya yinsa gwargwadon buƙatarka. Kamar yadda Yesu ya gaya wa wannan mata gwauruwa wadda ta sa baikonta, ya ce, ana ce mata, ki ƙara mana, ki ƙara mana, ta ce, a, ai abin da ta yi ya fi naku, domin ita ta bayar bisa ga rashinta ne, ku kuwa kun bayar bisa ga wadatarku ne, bisa ga yalwar alherinku ne, bisa ga samunku ne. To Ubangiji yana duba gwargwadonka, gwargwadon ƙarfinka, daidai ruwa daidai tsaki. Haka manzo Bulus ya umarci Kirista ko ya buƙata Kirista su ringa bayaswa gwargwadon buƙatarsu. Kada ka nuna kamar cewa abin ne dole dole zai ma. Allah ne farko. Abu na biye, saboda waɗanne dalilai ne Yesu ya zama matalauci bisa ga Korintiyawa ta biyu Sura 8 aya 9? Yesu ya zama matalauci? Amsa, domin mu mu wadata, domin mu mu zama mawadata. Abubuwan da Yesu ya rasa domin mu ne, kamar yadda mutum yakan rasa wani abu kafin nan ya samu wani abu, kamar yadda za ka ɗauki kuɗinka, kana son kuɗin nan, kana buƙatar su, amma kuma za ka je ka ba da su a baka wani abu, ka ba da kuɗin ka fanshi wani abu. Haka Yesu mawadaci ne, mawadaci ne, wanda shi kalmar Allah ne ma, wanda Allahn ne ma, surar Allah ne, wanda bai rasa komai ba, wanda yake mai mulki duka, amma duka ya haƙura da su domin mu zama mawadata. Idan muna so mu yi girbi da yawa, menene ya zama dole mu yi? Idan muna so mu yi girbi da yawa, menene ya zama dole mu yi bisa ga Korintiyawa ta biyu Sura 9 aya 6? Sai mu shuka da yawa. Wanda ya ce, wanda ya yi ƙwauron yafa iri, shi ma zai samu ƙwauron girbi. Wanda ya shuka a yalwace, wanda ya shuka a wadace, shi ma zai samu a wadace. Yana maganar abin da kake yi fa ba aikin banza kake yi ba, abin da kake yi fa sai ka same shi, abin da duk ka shuka shi ne za ka girba, abin da duk ka yi shi ne zai bi ka. Ba yanda za ka yi abu kaɗan ya zama maka abu mai yawa, daidai yanda ka yi shi haka za ka same shi. Abin da ka ajiye a wuri ɗaya ba ka juya shi, a haka za ka dawo ka same shi. Idan alherin Allah na tare da mu, waɗanne sakamako guda biyu za mu samu bisa ga Korintiyawa ta biyu Sura 9 aya 8? Na ɗaya, za mu samu fiye da buƙatarmu. Mutum mai yin wannan zai samu fiye da buƙatarsa. Na biyu, wadata da komai ta kowace hanya. Za ka wadata da komai ta kowace hanya. Kowace irin hanya ne kake bi, Allah ya ma alƙawarin wadata. Waɗanne irin mutane ne Allah ba zai hana musu kowanne irin abu mai kyau ba, bisa ga Zabura Ta 84 aya 11, waɗanda ke aikata abin da yake daidai. Akwai mutanen da Ubangiji ya musu alkawarin cewa ba za su rasa kowanne abu mai kyau ba, kowanne abu mai kyau ba. Mutanen su ne ya ce masu yi masa biyayya, masu biyayya ga Ubangiji ko masu neman Ubangiji. Ubangiji ya musu alkawarin ba za su rasa kowanne abu mai kyau ba. Kowanne abu mai kyau ba za su rasa ba. Shi kuma Ubangiji ya san abubuwa mai kyau fiye da ɗan adam. Ya san abubuwan da suka kamaci ɗan adam. Ya san abubuwa da suke daidai da kai. Akwai lokacin da Yesu ya ce wa almajiransa, ku ma da kuke mugaye, kun san ku ba ‘ya'yanku abubuwa masu kyau, balle Ubanku na sama? Wato, wasu lokuta muna so mu ba wa ‘ya'yanmu wasu abu ko mu zaɓar wa kanmu wasu abubuwa wanda zai zama wannan abun ba mai kyau ba ne. To shi Ubangiji ba haka yake ba. Dukkan abubuwa masu kyau da suke namu da suka kamace mu, ya mana alkawarin cewa zai ba mu. Abu na kusa da na ƙarshe, mene ne Allah yake jin daɗinsa? Bisa ga Zabura ta 35 aya 27. Mene ne Allah yake jin daɗinsa? Allah yana jin daɗin wani abu, shi ne cin nasarar bawansa, wato bawansa ya yi nasara a dukkan abin da yake yi. Ubangiji yana jin daɗinsa fiye da kai da ka ci nasara ɗin, fiye da kai da kake da buƙata ɗin, fiye da duk yadda kake jin daɗin abin ko kake marmarin abin ko kake son abin, to Ubangiji yakan ji daɗinsa, yakan ji daɗi wato bawansa ya yi riba a cikin dukkan abin da yake yi, ya samu nasarar abin da yake yi. Wato nasara shi ne ka fito kana yin wani aiki, wani ya fito yana aikin da zai hana wannan abu. Misali kamar ‘yan ƙwallo, wannan group sun fito, wannan ma group sun fito, kai kana ƙoƙarin ka ci wannan, su kuma suna ƙoƙarin su tare kansu kuma su ma su ci. Kuma nan kuna ƙoƙarin tare kanku kuma kuma ku ci, kuma dukkanku horarru ne, a haka har masu nasara za su yi nasara. To haka cin nasarar bayin Allah yake a wannan duniya. Mu masu nasara ne kuma ta har abada, kuma Ubangiji mai farin ciki ne, mai jin daɗin nasarar bawansa ne. To abin da Ubangiji yake jin daɗin haka ya faru, me zai hana shi yiwuwa? Akwai wani ƙarfi ko wani iko wanda zai hana wannan abu yiwuwa? Babu. Amma kada mu manta da ayar nan wadda muka karanta kuma muke ƙara jaddadawa ta Matiyu Sura, bishara ta hannun Matiyu Sura 6 aya 33, ta ce, muhimmin abu na farko sai ku ƙwallafa rai ga al'amuran mulkin Allah da kuma adalcinsa, har ma za a ƙara muku dukkan waɗannan abubuwa. Manzo Bulus ma ya yi alkawari ko kuma ya yi addu'a ga Kirista, ya yi addu'a ga Kirista na Filibi da cewa addu'arsa shi ne su samu abubuwa mafifita, su samu abubuwa mafifita bisa ga Filibiyawa Sura 1 aya 10. Abu mai mahimmanci shi ne mu samu abin da ya fi kowanne irin abu, kuma nufin Allah ne bayinsa su zama da nasara. Ubangiji ya sa wa masu saurare albarka, da dukkan albarku da muka ji a nan bari su zama namu. A cikin sunan Yesu Kiristi mun yi addu'a. Bisa ga abin da muka ji, bari waɗannan albarku su zama namu. Bari mu yi addu'a. Allah mai tsarki, mai iko, wanda babu kamar ka, buwayi gagara misali, sarkin sarakuna, mun ji albarkunka suna kan kowa.
Albarkunka kuma suna nan tintini, albarkunka kuma ka yi su ne domin mu, kuma suna nan tun kafin mu domin mu kuma ka yi su. Ubangiji, ka yo mu cikinsu, sai dai ko ba mu san ta yadda za mu karɓe su ba. Ubangiji, bari wannan kalmar ka da muka ji mai tsarki ta zama malama a cikin zukatanmu, ta zama mai jagorantar mu, mai bishe mu zuwa ga ɗiban rabonmu na albarku wanda ka shimfiɗa domin ‘'ya'yanka su samu, ‘'ya'yanka su mora, ‘'ya'yanka su ji daɗinsa. Muna fama cikin wahala a kowane lokaci, a cikin dare da rana, cikin ƙunci, cikin tsananin rayuwa da tunanin cewa mu za mu nema wa kanmu ta wurin ƙarfinmu ko ta wayonmu ko kuma rashin kirkinmu ko kuma ta zamba. Ya Ubangiji, mun kawas da wannan iko a cikin sunan Yesu. Bari ikonka na albarku da ka shimfiɗa gare mu ya zama rabonmu, albarkacin sunan Yesu Kiristi mun yi addu'a. Amin. To jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da gama saurare na biyu, sauraren kashi na biyu, rayuwa mai zurfi. Yanzu za mu ci gaba da kashi na uku, Isra'ilawa zaɓaɓɓun mutanen Allah. Sai ku danna mana ƙararrawa domin tarar mu a sashi na gaba. Ubangiji ya sa muku albarka yayin da kuke sauraro. Amin.
Assalamu alaikum. Barka da shigowa wannan shafinmu na almajirtaswa bisa ga littafi mai tsarki. Wannan shine wurin da ya dace da duk wanda yake neman ya girma cikin sanin maganar Allah. Hakika almajirai na samuwa ne ta wurin koyaswa mai tsari da inganci. Saboda haka ina farin cikin gayyatar ku domin mai tafiya tare cikin wannan darasi wanda ke ƙunshe da gaɓoɓi guda huɗu kamar haka. Kafa harsashi, rayuwa mai zurfi, Isra'ila zaɓaɓɓun mutanen Allah, rayuwa na gaba. Za mu ba da darussan ta yanar gizo a shafin sadarwa ta YouTube, mu kuma tattauna dangane da tambayoyin da za mu buƙaci ɗalibi ya ba da amsoshinsu. Kana iya morar wannan koyaswa cikin littafi mai tsarki don ƙara sani da inganta zumuncinka tare da Allah. Amma idan kana marmarin samun shaidar kammala wannan almajirci, wato certificate, sai ka amsa tambayoyi da ke ƙarshen kowane darasi. Gayyaci abokanka, ƙawayenki da 'yan uwa domin kada a bar su a baya. Danna alaman gamsuwa mai kama da babban ɗan yatsa, ka kuma bar saƙo tare da sanarwa sauran mutane wannan shafin almajirtaswa domin samun ginuwa da ƙarfafuwa. Wassalam.